أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
Bayan yabo da godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda cikin ikonsa ne da kaddarawarsa da kuma yardarsa muka haɗu cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wato masallaci na ɗaya a asasawar marigayi almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Muna roƙon Allah ji kamala, Allah gafarta masa. Mun haɗu yau a lissafi na wata yau 29 ga watan Sha'ban, hijira ta fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1443, kuma wannan yana daidai da yammaci ne na 31 ga watan uku, wato miladiya ta aihuwar Annabi Isa bin Maryam alaihi salam, shekara ta 2022 kamar yadda ake ambatawa. Wannan rana ita ce ranar da Allah ya kaddari muna daf da Ramadana insha Allah, kuma za mu rufe wannan karatu sai idan Allah ya kai rayuwarmu bayan watan Ramadana. Sakamakon haka insha Allahu za mu karanta wasu 'yan ayoyi kaɗan sai kuma mu rufe karatun sai idan Allah ya kai mu bayan sallah insha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
An ce wannan aya wata rana Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya je ya shiga wani kewaye na Yahudawa a garin Madina, sai ya samu wani Bayahude yana karanta musu abin da yake karanta musu. To sai Bayan maganganu sun shiga tsakaninsa da Abubakar Siddiq, sai ke Abubakar Siddiq radiyallahu anhu sai ke ce masa, kai tanka, ka musulunta mana, ka miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, alhali kai a cikin littafinka ka sani wannan manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam manzan Allah ne, Allah ne ya aiko shi, Allah ya faɗi siffofinsa da halayensa da yanayinsa a cikin littafinku. Don haka me yasa ba za ka miƙa wuya kai imani da Allah, kai imani da wannan manzo da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi ba? Sai wannan Bayahude yake gaya wa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu cewar aini ba ni da buƙata, mu ba mu da buƙata zuwa ga ubangijin da shi ma matalauci ne, shi ne yake nema a wurinmu, ba mu muke nema a wurinsa ba. Wannan magana sai ta fusata Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, sai ya yi fushi dan Allah, ransa ya ɓaci dan Allah, saboda yanzu an taɓa alfarmar addinin Allah, an taɓa Allah, sai ya yi fushi dan Allah. Ba shi aka taɓa ba, ba wata dukiyarsa ko wani kayansa ko wani abu nasa aka taɓa ba, an taɓa Allah, sai ya yi fushi dan Allah. Wannan fushi da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya yi, sai Abubakar Siddiq ya bugi wannan Bayahude. Sai wannan Bayahude ya tafi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, ya Muhammad, ka duba abin da abokinka ya mun. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Abubakar, me ya sanya kai masa haka? Sai ce, ya Rasulallah, wannan maƙiyin Allah ya faɗi wata magana, magana mai girma, sai ne fushi don Allah, sai ne masa wannan abin da na masa. Yana raya cewar ai Allah faƙiri ne, Allah talaka ne, su ne mawadata, suna da dukiya. Sai shi wannan Bayahudan ya yi ƙoƙarin ya musata abin da ya faɗa wanda ya jawo Abubakar ya masa wannan abin. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, a'a, laqad sami'a Allahu, haƙiƙa Allah ya ji ƙaular ladina qalu, faɗin waɗanda suka ce, inna Allaha faqirun, lalle Allah faƙiri ne, ma'ana talaka ne, wa nahnu aganiya, mu ne mawadata. Ai ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya ji maganar shi wannan Bayahude wanda ya faɗi wannan abin, to Allah maɗaukakin sarki ya ji shi. Allah maɗaukakin sarki sai ce, sanaktubu ma qalu, da sannu za mu rubuta wannan abin da suka faɗa, ma'ana za su same shi a wurinmu a rubuce, wa qatlahumul anbiya, da kuma kashe annabawa da suka yi, bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba. Wa naqulu, kuma ranar tashin alkiyama za mu ce da su, zuqu azabal hariq, ku ɗanɗana azabar gobara. Shi wancan Bayahude ya faɗa ne saboda faɗin Allah subhanahu wata'ala da ya faɗa a cikin Alkur'ani, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, ko Allah ya ce, wane ne daga cikin ku zai ba wa Allah rance, rance mai kyau, sai Allah ya ninka masa rancen ninninkawa. Kuma ka san a wani guri ma Allah subhanahu wataala cikin Suratul Ma'ida Allah ya gaya mana, wa qalatil yahudi yadullahi magalula, ko sun ce ai hannun Allah magalul ne. To don haka su Yahudawa mutane ne a kowane zamani, a kowane lokaci masu suka zuwa ga wannan addinin Musulunci. Amma ayar daga cikin abin da take karantar da mu shine abin da manzon mu sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake karantar da mu kullum. Dan adam kyanta in kai fushi a samu kayi fushi ne dan taba alfarmar addinin Allah. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ba sa sassauci in an taɓa addinin Allah, an taɓa alfarmar addinin Allah, sukan yi intiƙami dan addinin Allah, ba sa yi dan kansu. To yau kuma an wayi gari mu mafiya yawan al'ummar mu, musamman shugabanni da muke da su, ba ruwansu a ƙasar nan ko a juhan nan ko a yankunan mu dan an taɓa alfarmar addini. Yau a ƙasar nan da za ka fito ka faɗi komai akan Allah, ka ce shine addininka, Faɗi komai akan manzan Allah, ka faɗi abin da ka ga dama, gwamnati ba ruwanta da kai. Wai kana da yanci, kana da damar ka yi abin da kake so. Amma da za ka fito yau a midiya ka faɗi wasu maganganu wanda ake ganin ba su dace da shugaban ƙasa ba, ko ba su dace da gwamna ba, ko ba su dace da wane ba, ko ba su dace da sarki wane ba, to watakila hukuma tana iya kama ka ta rufe ka ta tsare ka. To yaya kake gani al'ummar da a cikinsu in an taɓa ubangijin halittarsu ko kuma an taɓa manzan da aka aiko zuwa gare su, babu ruwansu, ba za su nuna damuwa ba, ba za su nuna haushinsu ba, ba za su nuna wani abu na kishi ga addinin Allah ba? Amma in an taɓa su kuma za ka ga damuwarsu da tashin hankalinsu, ko an taɓa mulkinsu ko wani abu. Kana ganin wannan al'umma za ta zauna da ubangijin da ya halicce ta lafiya? Zai yi wahala. Kuma wallahi yau haka al'ummar mu take. Sai Allah ya ce mi?
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Ai Allah subhanahu wata'ala zai gaya musu a lahira a bisa harcen mala'iku waɗanda suke tsaron wuta, Allah zai ce musu: zuku azabal hari, ku ɗanɗani azabar gobara, azabar da take ƙone ɗan adam, kamar yadda inda mutum zai fada cikin gobara za ta ƙone shi, ta ƙone namansa. In gobara ce gobara, wani lokacin sai ga ƙashi ma za ta iya cinsa. To Allah zai ce musu ku ɗanɗana azabar gobara. Amma wannan Allah subhanahu wata'ala, wannan azaba da Allah zai ɗanɗana ta a gare su, ba dan Allah ya ƙi su ba, ba dan Allah baya son su ba. Allah ce a'a, zalika ai zalikal azab, waccan azaba da za ku ɗanɗane ta, azabar gobara da Allah ya sanya ta ta zamanto sakamako a gare ku, Allah ya ce bima qaddamat aydikum, saboda abinda hannayenku ne suka gabatar, saboda abinda kuka aikata ne da kawunanku a rayuwarku ta duniya. Wa anna Allah, lalle Allah, laysa bi zallamin lil abid, Allah shi bai mai azalinta bane game da bayansa. Kai daidai, sai Allah ya je baka sakamako na rashin daidai. Kai abin da ka ga dama, sai Allah subhanahu wataala ya je baka gida na wanda suka yi daidai. Allah baya zaluntar bayansa. Abin da kai to shi kake zuwa kake samu a wurin Allah subhanahu wataala. Alqur'ani Allah ya tabbatar mana, Allah ya ce wa laysa lil insani illa ma sa'a, babu wani abin da ke ga dan adam illa ma sa'a, sai abin da dan adam din ya aikata. Sai Allah ya ce wannan sa'ayu, lalle aikin da dan adam yayi ya tsorwuta a nan duniya, sawfa yura, da sannu za a nuna masa shi ranar tashin alkiyama, aw sawfa yara, da sannu zai gan shi ranar tashin alkiyama. Summa yujzahul jaza al awfa, sannan a sakanta wa dan adam din sakamako cikakke. An rawaito cewar in za a sa dan adam a kabarinsa, kabarin zai ma magana, mutane ba sa ji, mutane ba san me yake faɗa ba, amma an rawaito cewar kabarin zai ce ma ana bi manzilatil khair, ni nan da ka gani ba masaukin alkhairi bane, wa ma ana bi manzilatil shar, kuma ni nan da ka gani ba masauki ne na sharri ba. Idza ra'a sharra ji'ta bi, in kaga sharri to kai ka zo da kayanka, kai ka tsawarwuce shi tun a rayuwar duniya, ka tanada shi, ka zo nan da shi. Wa idza ra'a alkhaira, in ma kaga alkhairi a nan cikin kabarin, to ji'ta bihi, kai ne dai ka zo da kayanka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan dan adam ya mutu, sai annabi ya ce yatba'uhu thalatha, ko abubuwa guda uku za su bi shi har zuwa makabarta. Sai annabi ya ce amma ithnani yarji'ani, guda biyu za su dawo. Sai annabi ya ce yatba'uhu ahlu, mutanensa za su bi shi, iyalan gidansa, abokanan arziki, 'yan anguwa, 'yan garinsu, zuriyarsa, danginsa, abokanan zama, du za a tattara sai a raka shi. Sai annabi ya ce wa maluhu, da dukiyarsa in mai dukiya ne. Wataƙila in mai dukiya ne, an hau ababen hawansa, an hau motarsa, an hau mashinansa, an hau kaza ɗinsa, an raka shi. Sai annabi ya ce wa amaluhu, aikinsa shi ma za a bi shi. Sai annabi ya ce amma ithnani yarji'ani, guda biyun za su dawo. ‘Yan uwa, dangi da ahali Da dukiya su za su ne za su dawo. Wa ya baka ma'ahu wahidun, ɗaya kuma zai zauna tare da shi, shine aikinsa. Shi yasa dan mutum kyakkyawa yi, to Allah sai mulmula aiki, sai ya zama surar mutum mai kyau. Shi mutumin sai ce kai waye? Sai ce ni da kyakkyawan aikin da kai, kuma za mu zauna ila yawmul qiyamati. Idan kuma mummunan aiki mutum yayi, haka ma dai Allah zai mulmula aikin ya sa shi mummuna, mai mummunar kama, mai mummunar yanayi. Sai Allah subhanahu wata'ala ce kai kuma waye? Ai sai mai kabarin kai sai ce kai kuma waye? Sai ce ni ne ayyukanka da kai na sharri, Allah kuma ya sanya ni zan zauna da kai zuwa ranar tashin alkiyama. She kenan duk abin da ɗan adam ya gani, to waye tafi masa da shi? Shi ya tafi da shi. Shi yasa Allah ce zalika, ai zalika al'azab, wannan azaba ta gobara da ta zama ita ce sakamakon ku, to bima qaddamat aydikum, saboda abin da hannayenku suka aikata ne. Wa anna Allah, lalle Allah, laysa bi dhallamin lil abid, Allah bai zamanto mai zalunci game da bayinsa ba. Ya zalunci bayinsa ba su ba ya ce sun yi, Allah baya zaluntar bayinsa. Allah baya zaluntar bayinsa. Da haka kenan mu yi kyakkyawan aiki, mu tsoraci kyakkyawan aiki. Ga Ramadana nan a gabanmu, wata na alkhairi, wata da ake samun lada, wata da ake tara alkhairi. Amma wasu na nan sai Ramadanan ya zo, sai Ramadanan ya ƙare, ba zai yi wani aikin alkhairi wanda Allah zai dube shi a ciki saboda wannan aiki ya iya masa rahama. Sai Allah ya ce,
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
Allah ya ce su waɗancan waɗanda suka ce cewar fa Allah mawada, Allah talaka ne, su ne mawadata, ba su da wata buƙata zuwa ga Ubangijin da yake da buƙata a wurinsu. Allah yake rarrashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan fa da suka faɗi wannan maganar su ne kuma alladhina qalu, su ne waɗanda suka ce inna Allaha ahida ilaina, lalle Allah ya umarce mu, ai Allah ya mana wasiya a cikin Attaura. Suka ƙirƙiri ƙarya suka jingina ta zuwa ga Ubangijin da ya halicce su, cewar Allah ya umarce su, Allah ya yi musu wasiya a cikin Attaura, Allah nu'mina li rasuli, kar mu imani da wani manzo, ai Allah nusaddiqa li rasuli, kar mu gaskata wani manzo, hatta ya'tiyana, har sai ya zo mana bi qurbani, da wata aya. Ayar ita ce ya zo da wani abin gabatarwa, sai wuta ta sauko daga sama sai ta cinye, alamar Allah ya karɓi wannan qurban din da yayi. Fata akula hunna, sai wuta ta sauko ta cinye wannan abun, to sai mu yadda cewar Allah ne ya aiko shi. Wannan wa hadha iftira'un ala Allah, ƙarya suka ƙirƙira suka jingina ta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah bai gaya musu wannan ba, Allah bai musu wasici da wannan ba, Allah bai umarce su da wannan a cikin littafinsu ba. Sai Allah ya ce to kul, ka gaya musu, kad ja'akum rusulun min qabli, ai manzanni sun zo muku kafin ni, annabawa da yawa sun zo kafin ni. Annabi Musa ya zo, Annabi Isa ya zo, Annabi Dawuda, annabuwa Suleiman, annabawa ga sunan. Kad ja'akum rusulun min qabli, annabawa manzanni sun zo muku kafin ni, kuma sun zo muku bil bayyinati, sun zo muku da hujjoji bayyanannu, wa bizuburi, kuma sun zo muku da littattafai waɗanda aka aiko su da shi kamar yadda zo muku da Alƙur'ani. Falima qataltumuhum, to dan me kuka kashe Annabi Yahaya? Dan me kuka kashe Zakariya? Ai annabawa ne na Allah, ai su ma sun zo muku da hujjoji, ai sun zo muku da bayanai, sun zo muku da ayoyi daga wurin Allah subhanahu wataala da yake nuna Allah ne ya aiko su, kuma sun zo muku da littattafai. Annabi Hudu ai ya zo muku da aya, Annabi Salihu ya zo muku da naƙata Salihu. Falima qataltumuhu, Idan cewar in an zo muku da wani aya za ku yi imani, za ku yarda, su waɗancan manzannin sun zo muku da aya, dan me kuka kashe su in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya cikin faɗin ku cewar in na zo muku da wani qurban wanda wuta za ta sauko ta cinye shi za ku yi imani? Waɗancan me yasa kuka kashe su? Kuma wannan ɗabi'a ce kowane zamani, a kowane lokaci, mai yaƙi da gaskiya ɗabi'arsa ne ƙirƙiran ƙarya ya jingina ta ga Allah. Kar ka ɗauka sai wa'incan. A kowane zamani, a kowane lokaci, mai faɗa da gaskiya to yakan ƙirƙiri ƙarya sai ya jingina ta ga Allah subhanahu wataala. In ka rubuta rikun sufaye, sun ƙirƙiri ƙarya ne suka jingina ta ga Allah. Don me? Don su lalata addinin Allah. Mutum ya ce ya yi kwana kaza a wuri kaza yana roƙon Allah ya ba shi salati wanda ya fi dukkan salatai, wanda ya fi dukkan kaza, wanda ya fi dukkan kaza. Sai aka saukar masa da salatul fati lima ugulika a cikin takarda ta farin haske. In ka karanta ta kana da ladan wanda ya karanta alkur'ani sau 60,000. Iftira'an ala Allah. Wannan kuma ya ce ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mafarki, manzon Allah ya ba shi wani wuridi, ya ce ka je ka isar da kaza kaza kaza. Wannan haza kulluhu iftira'an ala Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo duniya kuma shine manzo na ƙarshe. Babu wani annabi, babu kuma wani sako bayansa. Allah subhanahu wataala ya ce ka isar musu da wannan manzanci ko? Kar ka ɓoye wani abu da aka abin da aka aiko ka zuwa gare shi. In baka aikata ba, fa ma ballagta risalatahu, baka isar da manzanci shi Allah din ba. A wata riwaya, fa ma ballagta risalati, baka isar da manzanci na ba. Wallahu ya'simuka minan nas. Sharrin mutane, makircin mutane da kaidin su, ka je ka isar da sako, Allah zai tsare ka har sai ka isar da wannan saƙon gaba ɗayansa. Sai annabi ya ce ma taraktu shay'an, ban bar wani abu ba, yuqarribukum ila aljanna, wanda zai kusantar da ku zuwa ga aljanna, wa yubaidukum anin nari, ya nesanta ku daga wuta, illa amartukum bihi, fa na umarce ku. Babu wani abun da in kun aikata shi zai kusantar da ku daga aljanna, ya nesantar da ku daga wuta, face na umarce ku. Wa ma taraktu shay'an, ban bar kuma wani abu ba, yuqarribukum ila an-nari, wanda in kun aikata zai kusantar da ku zuwa ga wuta, wa yubaidukum anil janna, ya nesanta ku daga aljanna, illa nahaitukum anhu, face na hane ku akan sa. Sai wani mutum ya ce ga wani abu manzon Allah ya san haɗu da shi a mafarki, ya ba shi saƙon akan bayi su yi kaza su yi kaza. Idan manzon Allah yana raye bai faɗe shi ko? Abubakar ya tafi bai san abun ba, Umar bai san abun ba, Usmanu bai san abun ba, Aliyu bai san abun ba. Sai bayan mutuwar manzon Allah, wafatinsa da sama da shekara 1000, sai manzon Allah ya ce wa wani, je kaka ce wa mutane su kaza su kaza su kaza su kaza a cikin mafarki. Shin kuma mu mutane ba manzanni ba, shin mafarkinmu yana iya zama shari'a? La, mafarkinmu baya zama shari'a. Da haka ƙirƙiran ƙarya ka jingina ta ga Allah mummunan hatsari ne. Kenan mai mu musulunci ya tsora mu a kai, mu bi abin da wannan manzon ya zo da shi. Allah ya ce masa summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amr, sannan muka ɗora ka akan wata shari'a wacce ta taro al'amura, fattabi'ha, bita. Annabi aka ce mar ya bi me? Bi shari'a. Sai Allah ya ce wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, kar ka bi son zuciya na waɗanda ba su san shari'a ba. Ko cikin suratul Jasiyat, innahum, lalle su, lan yughnu anka min Allah shay'a, ba za su wadatar da kai da komai a wurin Allah. Da haka Allah ya ce musu falima qataltumuhum in kuntum sadiqina. Sai Allah ya ce
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
To a can Allah da ya ce kul qad ja'akum rusulun min qabli, hakika ai manzanni sun zo muku kafin ne, bil bayyinati, da hujjoji, wa bil ladhi qultu, kuma sun zo muku da abin da kuka nema yanzu, qurban din, ta'kuluhun nar din. Sashin wasu manzanni a baya sun zo wa kakanninku da irinsa, amma kuma ya fito kuma sun karyata, ya zo kuma ba su yadda ba.
Kenan ni ma in na zo muku da shi ba yarda za ku yi ba. Sai Allah ya rarrashi manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya Muhammad, fa in kadzabuka, idan waɗannan suka ƙaryata ka, ai kar ya sanya ka bakin ciki, kar ya ɓata maka rai ƙaryata ka da waɗannan suka yi. A'a, fa in kadzabuka, in suka ƙaryata ka, to ka sani su ɗin faqad kuzziba rusulun min qablika, hakika an ƙaryata manzanni kafin kai. Kafin ka zo an ƙaryata Nuhu, kafin ka zo an ƙaryata Hud, kafin ka zo an ƙaryata Salihu. Ko wa qalu ya Salihu tina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. So ka ce ya kai Salihu, ka zo da abin da kake alƙawarin, ka ce in ba mu imani da kai ba Allah zai saukar da azaba, to fa'tina bima ta'iduna, ka zo da abin da kake mana alƙawarin, kake mana tanadin, a zo da shi. In dai har Allah ne ya aiko ka, a zo da wannan abin da kake cewa in ba mu imanin ba za a halakar da mu. To shi ma an ƙaryata shi. Manzanni da yawa sun zo an ƙaryata su. Allah ya kawo ayoyi kala-kala. Allah ya ba wa Annabi Salihu naqata Salihu, kamar yadda na faɗa. Sun nemi suka nuna falalar dutse a Annabi Salihu. In Allah ne ya aiko ka, to wannan dutse ya ciki kuma ya fi taguwa. A hankali zai yiwu? Zai yiwu ba. Kar al'ada ne, ba dutse ba, ko cewa kai aran man nan ya ciki ya aihu, zai aihu? A'a, ya saba wa karkul ada ne. Barantana sai ka ce to filan nan ta ciki, ana zaune a cikin masallacin nan ta ciki kuma ta haifi zabuwa, zai yiwu? Ashe kenan faɗar abin da ba zai yiwu ba ne suka faɗa. Annabi Salihu ya ce in Allah ya za ku yi imani? Suka ce eh. Sai Annabi Salihu ya roƙi Allah, sai dutse ya kumbura, sai ya tsage, sai taguwa ta fito. Sai ce to hadhihi naqatullahi lakum aya, wannan taguwar ta Allah ce kuma aya ce a gare ku, amma doka fadharuha ta'kul fi ardillahi, ku barta ta ci a ƙasar Allah, wala tamassuha bisu'in, kada ku shafe ta da wani mummunan abu, fa ya'khudhukum azabun qarib, sai wata azaba makusanciya za ta shafe ku. Amma a can sai Allah ya ce maka me? Fa aqaruha. Sai suka sa wani aka je aka soke taguwar Allah. Sun yi imani? Dan haka Allah subhanahu wataala ya rarrashi manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce fa in kadzabu, in sun karyata ka, faqad kuzziba rusulun min qablika, an karyata manzanni kafin kai. Ja'u, su wayancan manzannin sun zo bil bayyinati, sun zo da hujjoji, wa biz zubur ko A wa zuburi kai ko ja'u bil bayyinati wa zuburi wal kitabil munir, ai sun zo da hujjoji bayyanannu, kuma sun zo da kutubu samawiyya, littattafai na sama, kuma sun zo da wato wa'azi wanda yake bayyananne, wanda duk mai hankali, duk mai imani in ya gani ya kamata ya imani.
وبالذي قلتم فلم قتلتم.
Nabi Isa alaihi salatu wassalam sun nuna masa tsohon kabari, sai suka ce to a tashi na kabarin nan, sai ya gaya mana kai manzan Allah ne, Allah ne ya aiko ka. Sai suka ce to akwai wani tsohon kabari da ana cewa kabari ne na daga cikin kaka daga cikin kakanninmu wani. Sai suka kai shi kabarin. Sai Annabi Isa sai ya roki Allah, Allah sai ya tada na kabarin, sai ya taso ya rayu, ya yi magana da su, ya koma kuma ya kwanta ya mutu. Suka ce kai, wannan sihirin ka yayi ƙarfi. Sun yi imani? Ba su imani ba. Imani wani abu ne, kyauta ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yake yi wa wanda ya so ya cusa imani. Shi yasa Allah ya gaya manzansa innaka la tahdi man ahbabta, ba za ka iya shirye da wanda kake so ba, walakin Allah ya hadi. To haka a zamanin yau ba ayoyi ba, ma'ana ana nufin babu wato kamar ka ce wata mu'jiza irin ta annabawa ko ta manzanni. Mu'jizar ita ce wannan littafin na Alkur'ani, a karanta, a gaya wa mutum, a karanta mar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka fassara Alkur'ani, a gaya mar. To sai wanda Allah ya so, sai wanda Allah ya ga dama, tasiri na wa'azi yake tasirantuwa cikin zuciyarsa. Wani sai ya ji wa'azi sai fassara wa'azin da zagi.
Zagi ko wanda inda za a je gari aka in an karewa zai sai ce kai, je an zagi mutane a garin nan. Duk abin da aka faɗan nan a wurinsa sunansa zagi. Da haka Allah ce ja'u bil bayyinati wa zuburi wal kitabil munir. Sai Allah ya ce
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Haka sai Allah ce in sun karyata ka, an karyata manzanni kafin kai, su ma sun zo da littattafai daga sama, kuma sun zo da ayoyi bayyanannu, wa'azi mai gamsarwa bayyananne wanda zai shiryar da wanda zai shiryar zuwa ga Allah subhanahu wataala, amma sun karyata manzanninsu. Da ka karya bakanta maka rai dan kai ma sun karyata ka. Mutum ne za ka mar wa'azi, faɗa mar gaskiya, ni ga ce ƙarya ne. Kai, yake dan adam. Ba wa'azi ma fa, ko yanzu mota, kai, wato dan adam tauriri a wurin mutum. Mota ne fa za ta wuce, ba ma fasar Qur'ani yake ba, take ɗauke da ƙira'an nan ta mara yanzu zaboci. Arammomi waɗanda suka karanta Alƙur'ani, in sun ji Malam Yahuza yana karanta Alƙur'ani, sukan samu nutsuwa su gane lalle Ƙur'ani yana karantuwa, lalle Ƙur'ani ya karantu. Suna son su ji karatun, su ji zimmar, amma jahili idan ya ji ƙira'ar ma ce ƙarya ne. Yanzu wa ya ce wa ƙaryar ƙur'anin da ake karantawa? Wallahi bai gane ba. Kuma wannan abin da ya faɗa daidai yake da waɗanda suka ƙaryata abu, domin littafin Allah ya ƙaryata kuma zai haɗu da Allah. Shi yasa Allah da ya gaya manzansa an ƙaryata manzanni kafin kai, sai Allah ya ce masa kullu nafsin za'iqatul maut. Sai Allah ya ce kullu nafsin, kowace mutu, kowane rai da Allah subhanahu wata'ala ya yi shi, ran nan na mutum ne ko na aljani ko na mala'ika ne, ko ran nan na dabba ne ko na ƙwaro, duk abin da yake da rai, sai Allah ce za'iqatul maut, mai ɗanɗanar mutuwa ne. Mutuwan nan kowane rai sai ya ɗanɗane ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan akwai shine mafi daraja, mafi girma, mafi matsayi, mafi soyuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma annabi yana jinyar da a kanta ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai ruwa a cikin ‘yar tasa, annabi yakan sa hannunsa ya ji sanyin ruwan, ko an sa hannunsa ya ɗago ruwan ya sa a goshinsa ya ji ɗan sanyinsa. Idan abin ya rufe shi, ya rufe shi, in ya dawo sai ya ce lalle mutuwa tana da ɗaci. Kenan kowane ɗan adam, Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai sai Allah ya ce zai ɗanɗani mutuwa. Sai Allah ya ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum, lalle ku, ai mun zo ma ƙarshe. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum, lalle ku za a cika muku, wato ma'ana za a aito uduna jazaa'a a'malikum, za a ba ku sakamakon ayyukanku ne a cike yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama. Allah ba zai zalunci kowa ba. Abinda duk ka aikata shi zaka samu cikakke. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya zaluntar kowa. Wallahi duk kankantar abu, duk girmansa, ko yaya yake, Allah subhanahu wata'ala zaka same shi a cike. Allah ya baka sakamako cikakke. Dukka sakamakonmu za mu je mu same shi a wurin Allah subhanahu wata'ala. Allah ba zai zalunci wani mu ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ranar tashin alkiyama in an raba takardu, wani in ya karɓi littafinsa zai karanta sai ya ga sharri ne kawai a cikin littafin. Ranar kaza ga watan kaza baya zuwa gurin alkhairi, ya je sharri, ya je sharri, ya aikata sharri, ya yi sharri, ya yi kaza, ya yi, babu alkhairi. Sai Sai su ce mali hadal kitab, me ya samu wannan littafi? La yughadiru sagiratan wala kabiratan, baya ɓoye ƙaramin aiki barantana babba, illa ahsaha, face sai ya kawo shi. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, sun samu abin da suka aikata a halarce. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka ba zai zalunci kowa ba. Ba wanda Allah zai zalunce shi a ce ga wani aiki ka je baka samu ba. Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Dan haka Allah ya ce wa innama, abin sani kawai, adatu kasir, tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, za a cika muku sakamakon ku ne ranar tashin alkiyama na ayyukan da kuka aikata. Allah zai ba ku sakamakon ku cikakke a wannan rana. Sallah ce faman zuhziha 'anil nar, wanda duk aka nisantar da shi ga barin wuta a wannan ranar, wa udkhila aljannata, aka shigar da shi aljanna, faqad faza. Wannan shi ya rabauta, Allah ya rabauta. Wanda duk aka ce Allah ya nisantar da shi daga shiga azabar wuta, Allah ya azarta shi daga shiga aljanna, wallahi wannan mutum ya rabauta. Sai Allah ya ce wa mal hayatud dunya, rayuwar duniya fa bata zamanto ba illa mata'ul gurur, wallahi jin daɗi ne kawai na ruɗi. Rayuwar duniya rudi ne, kamar fim ne. Idan kana kallon diramar 'yan dirama, idan kana kallon Kwana 90 ɗin nan, ba ko shi da ya kira Kwana 90 ba, akwai wani a Kwana 90 na ya zama gwamna ko? To da za ka gan shi a layin 'yan dankali sai ka ce wannan ba shi ne na Kwana 90 ɗin nan ba, ko ba shi ba ne? Shi ne. To amma ya kuma yanzu ga a layin 'yan dankali, me ya kawo gwamna gurin sayan dankali? Dama wancan ɗin mata'ul gurur, rayuwar mecece, rudi ne, rudi ne. Ko kuma ga mutum a cikin drama sai a ce to wannan shi mai arziki ne, an ji an sa shi a wani babban gida, an yi kaza, an yi kaza, sai a ce ma an ƙare kuɗin fim ɗin ma dai daga farko har ƙarshe 12,000 ma za a biya shi. To ba shi ne alhajin ba, mata'ul gurur ne rayuwar. To haka duniya take, yanzu za a yi, yanzu kuma za ta ne za ta ƙare. Ita duniya ɗayan biyu ne, ko dai ka ƙare ka batta, ko kuma ta ƙare ta barka. Mutane nawa ka samu a duniya sai a ce ma jiya jiyan nan wani yake gaya mun ya je Kwari, ya shiga shagon wani alhaji zai sayayya, sai 'ya'yan alhajin suka masa wani rashin kirki haka ko abin da bai ji daɗi ba, zai fara ɗan taratsu haka, sai wani ya tsallako daga wani shago ya ce masa saurayi zo, ya ce kai haƙuri, ya ce in kai haƙuri za ka samu sakamako a wurin Allah, kar ka mai da martani. Ya ce ka ganni nan a wannan kasuwar ta Kwari? Ya ce na yi lokacin da in na shigo nan shago da ni da 'ya'yana ba mu da aiki sai ƙirga kuɗi, muna sa musu rubali ko muna sa musu takardar bond. Ya ce wallahi mukan kai 12 dare, ƙarfe 1 muna ƙirga kuɗi tun safe na cinikin da aka. Ya ce yau dube ni yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da ni, abin da zan ci ma ya fi ƙarfi na. Sai na shigo wannan kasuwar na zauna a wannan gurin da kake gani ba nawa ba ne, waɗanda nake hulɗa da su wani ya taimaken ko kuma ɗan karɓo wani abu in na sayar na samu wani abu. Ya ce me Allah baya yi? Ya ce da aka karkata da hankali. Ya ce wata rana in Allah ya rubuta ma kai ne a cikin irin wannan shagon. Ya ce karkata da hankali, duniya mata'ul gurur, dan jin daɗi ne kawai na ruɗi. To kan jin daɗin duniya, abin da sa Allah ya ce wa mal hayatud duniya illa mata'ul gurur, to tunda jin daɗi ne na ruɗi na daidai, kar ya ruɗe ka. Mutane nawa ne yanzu a garin nan in ka tafi makabartar mu, wanda da a cikin garin su ne garin, in ana taro in sun zo taro ya cika, in ana taro su ake son gani, yau suna can a ƙarƙashin ƙasa sun koma. Kulluhum saru fi turab, suna ƙarƙashin ƙasa. Wani mai huɗuba ya ce aina allazina malaku dunya min qablikum, ina wanda suka mallaki duniya kafin, wa malu ila hubbiha akthara min mailikum, Suka karkata zuwa ga son duniya fiye da yadda kuka karkata. Yace wa humul ana kulluhum saru fi turab. Wallahi duk ɗinsu yanzu sun tafi ƙarƙashin ƙasa. Shi wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya wallahi rayuwa ne na ruɗu. Wanda ya mori duniya shine wanda ya bauta wa Allah subhanahu wataala, ya je ya haɗu shi lami lafiya. A nan za mu dakata insha Allah, sai kuma idan Allah ya kai mu bayan watan Ramadan, wata mai alfarma. Mai da na faɗa, an yi ta mana wa'azi, an yi ta karantar da mu wannan wata mai alfarma, alkhairin da ke cikinsa. Mu yi ƙoƙari mu riski alkhairin da yake ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam an rawaito cewa wata rana ya hau mumbari zai huɗuba, aka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amin, ya sake hawa ta biyu ya ce amin, ya sake hawa na uku ya ce amin. Bayan ya haɗa, sahabbai suka ce, akan me kake cewa amin? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, malaika Jibril ne ya zo ya ce mun, duk wanda ya rayu da iyayensa guda biyu ko guda ɗaya, uwa da uba, ka rayu da su, ko uwa ita kaɗai ko uba shi kaɗai, amma ba kai musu wani abu wanda ta dalilin su Allah zai ce ya gafarta maka ba, Allah ya tsine maka. Sai na ce amin. Ya ce mala'ika Jibril ya zo ya ce mun, duk wanda aka ambace ka bai maka salati ba, shi ma Allah ya turmusa hancinsa. Sai na ce amin. Sai ya ce kuma duk wanda wata Ramadana ya bai wani abun da a cikin wannan watan Allah zai dube shi masa rahama ba, saboda wannan abun Allah ya turmusa hancinsa. Sai na ce amin. Ashe ba ƙaramin asara ba ne a ce Ramadana tun daga farkonsa har ƙarshensa ba kai wani abun ba, ruwanka da aikin alkhairi. Sai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, ko wanda ya azumci watan Ramadana yana mai imani, yana mai neman lada a wurin Allah, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Wa man qama Ramadana, wanda ya tsayuwar watan Ramadan shi ma imanan wa ihtisaban, shi ma gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ya raya daransa, ya raya ranarsa, a yi alkhairi. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam huwa ajwadun nas, shine mafi kyautar mutane. Wa kana ajwadu ma yakunu, annabi ya kasance mafi kyauta a cikin Ramadan. In Ramadan ya zo, to manzon Allah shi kansa yakan ninka alkhairinsa da kyautarsa. Wanda yake da shi yayi, kuma kar ka ce sai kana da mai yawa, ko da dibino ne ka saya ka zo da shi gurin da za a sha ruwa ka babba wa mutane, ka samu alkhairi. Ko da ɗan ruwa ne kake da damar yi ka yi, ka samu alkhairi. Duk wani abu da ka yi dan ka faranta wa al'ummar musulmai rai, wanda ba shi da shi ya samu, wanda yake da shi ɗin ma ya ƙara, ka yi samu lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man aftara sa'iman, duk wanda ya ci yadda mai azumi, ka ba wa mai azumi wani abu ya ci, ka taimake shi da shi, annabi ya ce kana da lada na azumi cikakke ba tare da an rage ladan shi wancan ba. Ka tafi wasu ƙasashe za ka ga yadda alkhairi yake gudana, masu arziki da matsakaita da ma duk wanda yake da dama. Mutane, wani ya gaya mun ya ce masallacin da yake sallah a Malaysia wata 6 suke yi masallacin suna contribution, ana yin abubuwa yadda za a ciyar da mutane da Ramadana, yadda za a taimaka wa talakawa da Ramadana, yadda za a taimaki marayu da Ramadana, yadda za a taimaka wa matan da ba su mazaje da Ramadana. Amma mu a nan sai ka samu, Allah ya sauwaka, kuma wani lokacin sai ka samu mu Ramadana ma in ya kusa ma mun kuma ma tanadin abin da za mu sa ranar sallah. Sai ga mutum ta ƙoƙarinsa ya za a yi wa yara kayan sallah, da shi da yara za a je sallar, Allahu a'lam. Baya tunanin me zai yi na alkhairi. Sau nawa ya karanta Alƙur'ani? In ma ba zai iya karanta Alƙur'ani gaba ɗaya ba, izu 1, 2, 3, 4, 5 ya iya, sau nawa ya maimaita shi, ya maimaita shi, sau nawa ya maimaita shi? Tarawihi, wallahi al'ummar mu ta lalace. Kaga tarawihi wannan a yanzu hakan nan a garin nan a ido na, na san wani guri wanda yanzu nan ina ganin sa, shi gurin ba masallaci ba ne a tsawon shekara guda, baya zama masallaci sai da Ramadana. Amma wallahi kaga yadda ake ci, kuma alaramma ne fa mai karanta da wanda ya haddace Alƙur'ani, mai almajirai, shi yake mutane sallah a gurin. Amma me yasa mutane suke zuwa su taru? Idan ya karanta Fatiha ya ce fi samumin wa hamim, Allahu akbar, sai rabbana wa lakal. Wallahi, ko kuma ya ce mu da hammatan kullum ko summa nazar. Shikenan, yanzu za a yi tarawihi, an ƙare raka'a 10, kowa ya tafi hanyarsa. Da kunne na ji wani ya yi sallar tarawihi, za a fara da shi a wani masallaci. Ka san surar da ya karanta? Wallahi wani limamin gaba ɗaya wadduha ya karanta a raka'a ta ɗaya, sai ya karanta alam nashara a raka'a ta biyu. Sai ko ya ce wa abokinsa, tashi mu tafi. Ya ce wannan ka biye sai ka halaka. Wadduha da alam nashara, mai mutane suke so a yi ta yi wurwurwur, an yi an ƙare. Kuma kar mutane su ɗauka tarawihin nan ƙiyamu Ramadana ne, ƙiyamu Ramadan ne, shine ƙiyamu Ramadan ɗin. Da haka in kai tarawihi ka yi tsayuwar Ramadan fi awwalin laili, a farkon dare. Kana iya yi a tsakiyar dare ka je ka ƙara, ko ka ƙara a ƙarshen dare, amma wanda ya yi tarawihi ya yi ƙiyamu Ramadan. Haka ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Shekara guda ba za ka sake ba sai bayan shekara. Ko a wannan masallacin da kake gani, na tafi tafsiri, na dawo ranar 28, sai na yi sallar tarawihi, rabin shafi na karanta na Ƙur'ani. Da aka gama sallah, wani ya ce min cap, ya ce malam, da kai ne da ka kora al'umma. Ashe kenan wajibi ne mu gane, wallahi lokaci guda ne. Yanzu da yawan mu an yi Ramadanan bare da su, ashe iya nasu kenan. Da su iya abin da suka yi shine iya nasu Ramadanan, ba za su gana bana ba. Daga ciki kaɗan a cikinmu nan, shugaba Ashiru, Allah ji kansa, ko Usman Mustapha, Allah gafarta masa, ga Abubakar ɗan gidan Imam Malam Musa Aliyu. Wayannan duka sun koma zuwa ga Allah. A wancan Ramadan an yi azumi da su kuma lafiyar su kalau, kowannen su kuma ya Ramadana. Ma yau suna ƙarƙashin ƙasa. Wancan Ramadanan ashe iya Ramadanan su kenan, shine Ramadanan su na ƙarshe, ba za su ƙara yin wani ba. Mu da Allah ya ƙaddari bana tsakaninmu da Ramadanan dab, waye yake da tabbacin in ma mun shiga wannan ɗin kuma zai ga na baɗi? Waye yake da tabbacin in mun shiga wannan ɗin za a ƙare da shi? Sai mu iya bakin ƙoƙari, abinda muka riska sai mu tattara alkhairi a cikinsa, mu tattara alkhairi. Matasa, muna jan hankalinku, taimaki iyayenku. Ƙasan nan ana cikin wani hali, rayuwa ta yi tsada, ba sai ka samu yaro yana sana'a, matashi yana sana'a, ko ma yana albashi, ba zai iya rage wa babansa cewar azumi ya zo, to ni zan rinka yin kaza, ko wannan zai rinka yin kaza, su haɗu su taimaki uban a riƙe gidan a samu sauƙi a cikin Ramadana. In ma ɗinki ne a yara, to baba ni da wane da wane zan mar, kai kuma ka ce da wane da wane zan mar, ko kuma ka ce baba to mamanmu mu za mu mata ɗinki da wane da wane. Sai ga a'a, shi kuɗinsa kawai yana ta tunani, yana ta tunani. Hasali ma wani sai ga duk nemansa yaya zai yi ya faranta wa budurwarsa rai. Sai ya kashe wa budurwarsa 20,000, ya kashe wa budurwarsa 15,000, bai kashe wa uwarsa a sallah 5,000 ba, bai kashe wa uwarsa a sallah 3,000 ba. Wannan wani irin rayuwa za a yi? Da haka ga Ramadana ya zo, matasa ku dubi girman Allah, ku taimaki iyayenku, a taimaka wurin yadda abinci. Dubi yadda al'ummar mu ba su da imani, ba tausayi. A yau ɗin nan inda ka ɗan zagaye gari, za ka ga shaguna da yawa shinkafa ta yi karanci. Na je wajen shago biyu, ɗaya na ce masa, ya ce min ba shinkafa. Ɗaya ma ya ce mana, sai na tambaye ɗayan me yasa, ya ce malam, shinkafa akwai alamar riƙe ta za su yi tsada za ta yi. Ya ce ni kaina na kasa saro ta. Al'ummar mu ita wani lokaci ne take ganin za ta takura wa al'ummar ta? Shine idan Ramadana ya zo. Kowane ɗan kasuwa yana ganin shine lokacin da zai ƙara kuɗin kaya, wai a Ramadana ne zai samu kuɗi. Muna ganin yadda Turawa suke, wayanda ba mu ba, kafirai. Ko a irin midiyan nan za ga ana ta sauke kaya, a ce wai Christmas bonanza, waye bonanza. Amma mu kuma idan watan mu mai alfarma ya zo, shine watan da za mu takura wa 'yan uwanmu. Sannan ya al'ummar musulmi, mu guji abin da zai warware azumin mu, mu guji abin da za mu rasa ladan azumin saboda shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man lam yada qawla zur wal amala bihi, wanda bai bar maganar zur ba, Wanda bai bar aiki na zur ko aiki da abun zur ba, falaysa lillahi haja, Allah ba shi da wata buƙata fi an yada'a ta'amuhu wa sharabuhu. Dan ya daina cin abinci, ya daina shan abin sha, Allah ba shi da buƙatar abunsa. Annabi ya ce rubba sa'imin, mai azumi da yawa fa ba shi da komai na azumin, Annabi ya ce sai ishirwar banza. Wa rubba qa'imin, mai tsayuwar dare da yawa ba shi da ladan komai sai wahala, sai gajiyar iska da ya sha. Me yasa? Babu imani, bai yi abin da imani ba, bai bi abin da addininsa ya ce ba. Matasa, za ga mutum yana azumi kuma yana kalle-kalle, yana azumi yana jin waƙe-waƙe, yana azumi yana tafiya kalle-kalle, yana azumi sallar baya yin ta cikakku, yana haɗa su, yana azumi bai bar ƙarya ba, yana azumi bai bar musu ba, yana azumi bai bar abubuwa munana a rayuwarsa ba. Me amfanin azuminsa? Da haka mu kiyaye azuminmu. Sannan da Ramadana ana buɗe guraren karatuttuka da yawa. Ko nan masallaci ana tafsiri da asubahi, gurare da dama za ga garin Ramadana yana zuwa, za ka sani lalle wannan watan watan Allah ne. Mutane suna koma zuwa ga Allah. To mu yi ƙoƙari mu dinga kaiwa gunmu gurin da za mu ji alkhairai, sai mu ƙaru da alkhairi a jikinmu. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka riskar da mu da Ramadana. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka wadata mu da abin da za mu ci mu sha na halal a cikin Ramadana. Allah ka wadata mu da abin da za mu iya ma taimakon 'yan uwanmu gajiyayyu, da za mu iya taimakon al'ummar mu ta musulmi a cikin Ramadana. Ubangiji Allah, ka karɓi ayyukanmu da za mu gabatar a cikin Ramadana, ka ɗora mana su akan mizani, ka ɗora mana su akan mizani. Allah ka raba mu da asarar ayyuka. Sannan ana gayyatar al'ummar musulmai gobe in Allah ya kai mu, akwai gagarumin lancin da za a yi, wanda dukkan shekara idan Ramadana zai shiga, saboda tafsirin Alkur'ani mai girma da ake gabatar a ƙofar gidan Alhaji Baba Kafinta marigayi, wanda bana wanda zai gabatar da wannan tafsiri shine Abubakar Abu Sumayya Uthman daga jihar Niger, daga cikin garin Minna. Shine zai zo garin nan ya zauna tsawon wata guda yana gabatar da tafsiri a wannan gurin, da kuma Alaramma Mus'af wanda zai zo shi kuma daga cikin, wato daga jihar Filato, daga cikin garin Jos. Su ne za su zo su zauna a wannan gari mu saurare su tsawon wata guda. Muna fatan Allah ya kawo su lafiya. Kuma wannan lancin da za a je a yi gobe don ɗaukan ɗawainiyarsu, tafsirin nan da mutane suke gani, wato ba ƙaramin kuɗi ake kashewa ba. Ba yadda za a yi mutum yana Mina zai baro matansa da 'ya'yansa, sai kuma ka ce to baffan ka je ma da su, zai yiwu? A'a, ku za ku yi ƙoƙari, za ku ɗan tara abin da za ku bashi, wanda kuma su iyalai da suke gida za su riƙe. Sannan za ku ɗauki mota. Yanzu motar da za ta tafi Mina kawai ta je ta ɗauko shi ta kawo, da muka yi lissafi da juyanta da manta da abin da za a ɗan bawa direba ya ci a hanya, naira 67,000 za ta ci mai ta je ta dawo Mina. Ai kaga ba ƙaramin aiki ba ne. So nan a zo a zauna wata guda ana ciyar da shi, ana shayar da shi. Ga wannan shi kuma a je a ɗauko da shi daga Jos, a zo a gyara kayan sauti, ga man janareto, tafsiri guda uku, ai na mata, ai na yamma, ai na dare. Da haka wannan aiki ne da ya kamata kowannen mu ya sanya dukiyarsa, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana. Gobe wannan lancin za a yi shi na ƙofar Malam Muhammad da Ismail, yadda aka saba kowace shekara. Muna roƙon Allah ka yi wa wannan lancin albarka. Wannan reshe shi kuma, wannan reshe namu na unguwar masallaci, akwai zama tsakanin magariba da isha a nan cikin masallaci kafin, tunda su ma rassa akwai abubuwan da aka ɗora musu dangane da abin da ya shafi marayu, dangane da abin da ya shafi tafsirin. Su ma za su ƙara kammala kan abubuwa kafin su je su tsaya a wurin lancin, su ma a matsayin reshe, reshen ya ce to shi ma ya taimaka da kaza. Ya Allah, muna roƙonka, Allah karɓa mana, Allah karɓa mana magabatanmu, Allah ka ji kansu, jagororinmu tun daga ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da sauran wanda suke jagorantar mu a jihohi, ƙananan hukumi da rassa. Ubangiji Allah ka taimake su, Allah ka musu jagora. Shugaban majalisar malamai na jihar Bauchi a Sheikh Salihu Suleiman, rashin lafiya da yake fama da shi, Ubangiji Allah ƙara wa mara lafiya, Allah ƙara masa lafiya. Shi ma tafsiri gun da zai tafi, Ubangiji Allah masa jagoranci, Allah ɗora shi akan daidai. Ya shi ai ko da gida ne ai za a yi. Allah masa jagoranci tunda yana cikin gari a cikin Ningi insha Allah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم أنت الحق وأنت الحق، لا إله إلا أنت، الأول الآخر الظاهر الباطن الذي هو بكل شيء عليم وعلى كل شيء قدير. ربي يسر ولا تعسر، اللهم زدنا ولا تنقصنا. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.